Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jami'in sojin Najeriya ya mutu yayin artaɓo da masu garkuwa da mutane a gidansa da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani babban jami'in leken asirin sojan Najeriya, Kanal Abdulsalam A. Ude, ya rasu yayin artabo da wasu mahara masu garkuwa da mutane a gidansa da ke Abuja, waɗanda suka yi yunkurin garkuwa da shi a gidansa da ke yankin Kurudu. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a yammacin ranar Litinin bayan ya isa gidansa. An ce maharan sun buɗe masa wuta yayin da yake saukowa daga motarsa, inda ya nuna jarumtaka tare da kin mika wuya kafin daga bisani suka harbe shi har ya rasu. Yayin harin, matarsa, direbansa da mai gidansa sun samu raunukan harbin bindiga kuma an garzaya da su asibiti domin jinya. Marigayi Kanal Ude ya kasance jajirtaccen jami'in leken asiri wanda ya taka muhimmin rawa a yaki da 'yan ta'adda da Najeriya tare da gudanar da wasu ayyukan tsaro a ƙasashen Chadi da Faransa. Hukumomin tsaro sun fara bincike domin gano waɗanda suka kai harin domin gurfanar da su gaban kuliya. A wani hannu kuma ku ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bi ya ƙi karɓan wakilai na musamman da ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon wata ziyara da aka ce ba a tsara ta a hukumance zuwa Abuja ba. Rahotanni sun bayyana cewa wakilan sun isa Najeriya ne ba tare da an shirya ganawa da shugaba Tinubu ta hanyar da dace ba, lamarin da ya sa shugaban ƙasan yake amincewa da taron. Matakin ya janyo cece-kuce tsakanin masu sa ido kan harkokin diflomasiyya, yayin da ake ganin zai iya yin tasiri kan hulɗa da ke tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu. Sai dai ana sa ran jami'an diflomasiyya da ƙasashe biyu za su ci gaba da tattaunawa domin daidaita al'amura da ƙarfafa dangantakar ƙasashen. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.